Masu kallo, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu duba kan gawurtaccen fim mai suna Daɗin Kowa, wannan kashi na 42, wanda Zuwairiya Adamu Gere ta rubuta. Haka zalika kuma Salisu T. Balarabe shi ya ba da umarni. A kashi na farko za mu ga yadda wannan fim ya kasance, kana daga bisani za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki. Mu je zuwa zango na farko.
Daɗin Kowa. Sabon salo.
A wannan kashi, shirin ya ɗora daga kawo Delu gidan Malam Kabiru Makaho da irin wahalar da ya sha wajen shawo kanta akan ta tare a gidansa, wanda abubuwa suka taɓarɓare, abincin baƙin da aka kawo amarya ya zube.
Yanzu abincin baƙin kika zubar?
Wallahi Anty Alawiya, ban sani.
In ce da ɗakin an share. Ya yi fes-fes? To an sa turaren wuta? To magana abinci an kammala?
Eh, an gama.
Allah ya maki albarka, Allah ya maki albarka.
Amma
Amma me?
Amma Bintalo ta zubar da shi.
Ta me? Inna lillahi wa inna ilaihi, tana ina baka
Dalilin jin haka ne Malam Kabiru ya jefi Bintalo, sandar kai tsaye ta wuce kan Delu. An nuna Malam Kabiru ya samu cutar shanyewar ɓarin jiki, wanda har ta sauya masa yanayin maganarsa. To sai dai ba a ga inda Malam Kabiru ya sha magani ko kuma ya warke ba, kawai an gan shi yana magana kamar da. Shin magani ya sha ko me?
To, manyan baƙi baba, daga ina? Ko daga ɗan dirimi?
Ɗan durumi? Kin ci gidanku, kin ci gidanku Alawiya. Ye? Daga ɗan wala in kika kuskura kika ƙara faɗin wannan magana, kika ce daga ɗan durumi wani bako, wala sai na fyaɗe ki da sandan nan. A'a.
Haƙuri baba.
Wace irin mummunan magana ce wannan?
To Allah ya baka haƙuri baba, to daga ina?
Yawwa, da haka kika ce yau dai Asabar ko? Yau Subdu ko? Eh, to yau amaryata za ta tare insha Allahu a gidan nan.
To, Malam Kabiru, wannan kuma ta mece ce?
Nawa ka gani?
500.
Yau jaka 2.5 ko?
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. To ka zai masu salon magana kan ce yaba kyauta tukuici.
Wannan tabbas haka yake, yaba kyauta tukuici.
Yau dai ango nake.
Yau ango kake. Shi yasa na ga kwalliyarka daban, zaman hular daban, gilashin daban. To ina taya ka murna. Allah ya ba da zaman lafiya. Ubangiji ya ba da zuriya ta gari. Allah ya ba da mahaddatan Qur'ani.
Akaramakallahu.
Ai Malam Kabiru, abu yayi kyau. Ni ina so ne aiki a ce aiki ya ci.
Ta ɓangaren Kamaye kuma rigima ce ta ɓalle tsakaninsa da Alhaji Buba har ta kai su gun mai gari. Akan cewar Alhaji Buba ya ce ba zai karɓi miliyan 1 sa ba da ya ba wa Kamaye a lokacin da aka sace 'yarsa. Akan sai ya bashi wasu kuɗaɗe sai a bige gidan shi a yi shaguna. Kamaye ya ƙi amincewa.
Kowa sani a zo ƙofar gidana ba cas ba as, kawai mutum ya zo yana zindima min sallama, ina wasu hidimomin a cikin gidana. Ba a min haka, ka sani kuma. Ya za ka zo ka min haka?
Haba Alhaji, menene laifin mutumin da ya maka sallama kuma ka san musulunci ya zo da shi?
Ka dakata Malam Tsala da Allah.
Kuma kai ka san da zuwan.
Dakata. Kar ka ƙara sa baki a cikin wannan magana. Ba abin da ya shafe ka ba ne.
Amma ka sani Buba, talauci ba hauka ba ne. Kuma billahi lazi ina gaya maka Buba, in ba kai wasa ba sai ne maka tsargar rama ba gidaje. Wallahi ko in maka figar kaza baƙan mahaukaciya.
Kamai, ni za ka ɗaga wa murya?
Tunda abun ya riga ya zama haka, an riga an sako yarinyar. Kuma kuɗinka suna nan, sisin kowa bai yi ciwon kai ba, sai ya dawo ma da kuɗinka.
Yallaɓai, ban gane inda bayaninka ya dosa ba. Ni mai laifina a ciki. A gabanka muka yi yarjejeniya da Kamai. Na jingini gidansa, na ɗauki kuɗi na bashi. To shine kuma ba cas, ba as, a ɗan ƙaramin lokaci sai a ɗauko kuɗi a damun da shi.
Ai dawo ma da kuɗin shine abin da ya dace ko?
Yallaɓai, ni na sa rai zan rushe gidan in gina shaguna.
Alhaji Buba, lalle baka da imani. Yanzu gidan nawa za ka rushe kamar yadda shi shaguna.
Fuskar kasuwa ne ai.
Amma wallahi ka cika baƙin mugun azzalumi.
Kamaye, ni ne azzalumi?
Baƙin ma kuwa.
Ni?
Kai!
Ni?
Sai me?
Hattara dai, a faɗi kuke.
Shin dama ita Delu wanka ne ba ta yi har saɓa ta fito mata a fuska da yawa haka? Kuma tazarar da Malam Kabiru ya bata akan tariya bai kamata a ce har saɓar ta tafi gaba ɗaya ba, wanda wannan laifin mai kwalliya ne. Kuɗin da Malam Kabiru ya bawa Delu a matsayin na jere ya yi kaɗan, domin yadda aka nuna tana lalle da gyaran jiki ya fi wanda ya bata.
Haba Malam Kabiru, a ina ka taɓa jin an kai amarya a adaidaita sahu? Ni wallahi in ba a marsandi ba, babu inda zan taka. Ehe.
Haba Deluwa. In dai ba kina so ki wahalar da ni ba saboda Allah daɗin kowa ɗin nan. Ina zan samo marsandi. Ye? Ina ba laifin a ce in ji bakin iya ƙoƙari na bacogala ye in samo miki abin nan a kori kura ko kuma ya kurkura ko hayis saboda Allah saboda annabi ye.
Tabɗija. Ai Malam Kabiru wannan ai wulaƙanci ne wannan. A matsayina na Delu Cogal, amarya, sannan ka ce min wai in hau hayis ko ‘yar ƙurƙura. Ba za ta yiwu ba. In faɗa maka in ba a marsandi ba, taku ɗaya ba zan ƙara.
Ki yi haƙuri mana tunda ya ba da kuɗi a nemo tasi ɗin kawai a kai ki a ciki.
Ni wallahi Laure ba haka na so ba. Inda a so samuna ne a marsandi za a kai ni gidan Malam Kabiru.
To kin ga tun daga kuɗi ya bayar. Ki yi haƙuri ki shirya. Ni yanzu zan je in nemo tasi. Kawai sai mu zo mu tafi.
Kin ga ki rabu da wannan batun tasi ɗin. Tasi ki yo haya ta asarar kuɗi? Kin san yadda za a yi? Tun da ba wani kaya ne da ni ba. Kawai ki ce ki je ki nemo min amalanke ko kura. Idan amalanke kika samu kawai in ɗane sai da a kai ni.
Ana cikin murnar ne shi ma mahaifin Nazir ya amince da ɗansa ya auri Alawiya.
Ni shaida ce Alawiya yarinyar kirki ce kuma mai tarbiyya ce. Tunda kuwa aminiyar marigan Yahudiya ce, tare suke kullun dare da rana, saboda haka ya kamata in san halayen Alawiya. Haka kuma mahaifiyarta, watan Ladidi, mahaifiyar fa Alawiya. Wallahi baiwar Allah na Allah Ubangiji Allah ya ramushe ta, Allah ya gafarta mata. Wallahi mace ce mai haƙuri.
Hajiya, dan Allah dakata, kar ki kwaja. Ni ma sai ki sa ne ka shi dakata dan Allah. To shikenan, in dan maganar Naziri a Alawiya ne na amince, dan Allah kai ku.
Na gode. Na gode, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Shi yasa nake jin daɗi saboda ɗana ba yi da rai. Kai ne mamadinsa. Maka albarka.
Kasancewa masu kula da na'urorin aiki da kuma ƙoƙartawa ga masu ruwa da tsaki suka yi, fim ɗin ya cancanci ya samu taurari guda 4.
Masu kallo, Daɗin Kowa kenan kashi na 42. A tare da ni a ɗakin wannan tattaunawa za mu yi sharhin wannan fim, mu duba kan ƙorafi da kuka aiko da shi tare da marubuciyar wannan shiri Zuwairiya Adamu Giri. Malama Zuwairiya, barka da zuwa.
Barka ka dai mu.
Masha Allah, ya industry?
A to alhamdulillah, arewa dai zaka ce.
To ya arewan?
Arewa muna nan lafiya lau, alhamdulillah.
To alhamdulillah, kuna ta rubuce-rubuce gashi sannan a hankali har an kawo kashi na 42 a sabon salo amma na Daɗin Kowa.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske. Haka yake. Eh.
Masha Allahu. Wani saƙo ne yake ɗauke da shi kashi na 42?
Eh, a gaskiya kamar yadda aka ka sani, shi Daɗin Kowa gaba ɗaya drama ne da muke yi mai dogon zango kuma yawwa, wasan kwaikwayo mai dogon zango wanda muke yi, so muke rubutawa, kuma yana ɗauke da saƙonni da dama a gaskiya.
Wasan kwaikwayo ne mai dogon zango. Eh. Eh. Mm. Mm. To.
So amma shi wannan kashi na 42 ɗin, zan iya tunawa ina ji labari ne wanda Malam Kabiru Makaho yake da amaryarsa Delu Cogal.
Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
Dawowar Delu Cogal. So a wannan saƙo da ake nunawa, shi haƙurin da Malam Kabiru ya yi ya cin masa wajen dawo da matarsa Delu zuwa gidansa.
To.
Ina ga yana ɗaya daga cikin saƙonnin da suke ciki, duk da cewa ba shine kaɗai saƙon da yake cikin sabon salon ba.
To alhamdulillah, abin da ya yi wa mutane daɗi tun da farkon labarin ma gani ake al'amarin ba za su kace ba za a wanye lafiya ba.
Eh, gaskiya.
Ganin yadda aka yi mata karɓa da sanda a ka a matsayinta na amarya da za ta tare.
Eh, amarya, eh.
Ko ba ka ba?
Tsautsayi dai ya faɗa a kanta. Eh, saboda ita yarsa yake so ya bige Bintalo a lokacin, kasan kuma makaho ne.
Tsautsayi ne kenan ya faɗa. Eh, eh,
To ba tare da ya sani ba da ya bige wannan ya jefa sandar sai ya faɗa kan ita amaryar Delu Chogal.
eh.
Ta shigo kenan.
Ya samu ƙarfi fa, ya samu kuzari.
A'a.
Mutumin da aka ce jikinsa ya shanye lokaci guda kuma aka gan shi garau, maganarsa ta canja ta koma yadda take.
Eh. A'a, ai to ai da jikinsa ya shanye yana iya riƙe sandarsa, kuma ɓarinsa ne na hagu yake ɗan ja.
Eh, mun yanzu
Kana ji yana jan kafan, amma kuma a ɓangarensa na dama ai lafiya lau.
to ya magana baki ko da yake zubar da yawu wanda har 'yan kallo suka ringa ƙorafi cewa yana tada musu zuciya da magana.
No, gaskiya ina ji su ai baka gane ba. Shi lokacin da ya samu mutuwan ɓarin jiki din, ai ana yi masa magani.
Eh.
Kuma lokacin da ya dawo ma,
A wane guri ko aka taɓa nunawa a cikin shirin tun daga lokacin da
eh, gaskiya ba a nuna directly ba, amma zan iya tunawa akwai inda aka yi magana a zance yake cewa maganin nan nashi ne da yake sha ya dan taimaka masa ya dan samu kwari, maganan ma ya fara dawowa kamar yadda ya kamata.
ya faɗa?
Ya faɗa, yes.
Amma mu muna maganar kwatsam mun gansa a kashi na wannan 42 maganarsa ta daina. Inda wannan ke tambaya shin magani ya sha ne ya daina ko kuma ya aka ƙare.
Eh, ina ji shi bai ga episode ɗin baya ba, don gaskiya an faɗa cewa Malam Kabiru yana shan magani ƙwarai da gaske. Kuma ka san lokaci a cikin ya ce ma maganin nan da yake sha shi yake taimaka masa.
An faɗa a cikin gidansa aka faɗa.
Yayi zancen.
Muna da tan kaman ana yi ne domin a faɗakar da mutane alal misali.
Eh, ƙwarai, eh, ƙwarai hakan yake.
Me yasa tun farko ba ku nuna muhimmancin yanayin idan mutum ya samu kansa a irin wannan yanayi maimakon ya sadaukar yana ganin cewa ba za a ba ko kuma ya tafi yana yin magunguna na Hausa.
Na'am. Eh.
Ku nuna wa ɗan kallo ko mai wannan ciwo mai ya kamata yi ta hanyar amfani da magani, sannan kuma ta hanyar ƙoƙari tunda wasu ma ba sa shan maganin a gan shi ko sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku an sha ko irin wannan.
Ka san shi eh. A na gaskiya wannan ba haka yake ba. Shi Malam Kabiru a yanayinsa ka san kowa da halinsa.
To, eh, to,
Kuma shi labarin daɗin koko da ramar daɗin ko da kake gani yana nuna mutane ne a zahirance abin da suke da halayyarsu. Shi Malam Kabiru gaskiya
To duk abin da aka gani, duk abin da aka ga mutanen cikin Daɗin Kowa sun yi, ɗabi'a su ce zahiri ne gaske kuke nuna kenan.
akwai mutane akwai mutane da suke rayuwa da irin wannan halin tabbas a cikin al'ummarmu.
A'a, mu muna magana mutanen da suke cikin Daɗin Kowa ne. Kin ce eh,
Eh, to ai ka san labari ne ƙirƙirarre, kuma mutane ne, gari ne da aka ƙirƙira.
to ba rayuwar zahiri ba ce kenan.
Eh, ba rayuwar zahiri, ana kwatanta rayuwar zahiri to a taƙaice shine daɗin.
To, masha Allah.
Na'am.
Akwai ɓangaren cameo da aka ce rigima ta maƙale da 'yansa kuma shi ma Kamaye ya ƙi amincewa. Akwai rigima ɓangaren wai irin in aka yi hasashe kan yadda shirin ya inda ya tattaɓo.
Rigima wani irin rigima? Na'am.
Aka ce akwai magana gidan shi Kamai ko ba haka ba da rigima ta ɓalle tsakaninsa da Alhaji Buba a ciki.
Gidan Kamai, na'am. Eh. Eh. Na'am, na'am.
An da ayyabo ne aka ce abu ya yi daɗi ko ba haka ba.
Eh, okay, a lokacin da ya jajirce ya nuna Alhaji Buba cewa shine ba shi yake ba da arziki ba, Allah ke ba da.
Eh,
Eh, kowa ya ga wannan ɗinsa, Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
yawwa. To a wannan ana ganin cewa tura ce ta kai bango ko kuma a'a wata ɗabi'a ce daman shi mara mutunci ne kuke so ku nuna.
Eh, tura ce ta kai bango. A'a. Shi ɗan adam, shi ɗan adam dama akwai lokacin da zaka kai shi bango. Tura ce ta kai bango.
To, tura ce ta kai.
Ya daɗe yana masa haƙuri, yana masa biyayya, to amma da kuma da yake Alhaji Buba ba mai mutunci ba ne, ƙarshe da ya zo yana da buƙata har ya nuna masa cewa lallai fa yana da matsala, yarsa ce aka kama, yana buƙatan kuɗi, ya karɓi gidan nan jingina, aka da masa da kuɗi, ya ce lallai sai an bashi gidan. Kaga ai rashin imani ya kai rashin imani. Abin da ya mallaka kenan a rayuwarsa. Ya ce kuma sai ya karɓi. Shi kuma kama ya ga cewa wannan ai ba shi yake ma masa arzikin ba. Da aka yi maida masa da kuɗinsa. Ya ba Alhaji.
Delu Cogal ana ganin ta da fuskarta duk saɓa.
Na'am.
Nan kuma ɗan gaba kaɗan sai aka nuna bayan ta shiga gidan Malam Kabiru kawai aka ga saɓar ta ba ko.
Amarya ce fa kakka manta. Don haka kuma kaga wani abun ta yi fes ranar da za a kai ta, saboda Allah baka ga kwalliyar da ta yi ba. Ka je ka tambayi duk wanda suka ga episode ɗin da Delu Chogal, ai an mata kwalliya fes irin na gyaran jiki, ta yi ƙunshi, ta yi wane, ta yi haba. Ya ba za ta yi fes ba. Dole komai ya sauya.
To idan da ta san za ta iya wa maganin fatarta ta daina wannan saɓar, me yasa tun baya ba a barin ake barinta?
Bara take a titi, wa za ta yi wa? Yanzu tana da ango Malam Kabiru. Ai dole ta yi masa.
So ya kama ta yi masa kwalliya fes yadda amare suke su sauya kala.
Shi yasa aka daina ganin ta da saɓa kenan.
Kwarai da gaske, shine dalili.
To kina ganin saƙon ko kuma wanda abubuwan da kika ce kina so a isar a shi wannan shiri ya kai ga 'yan kallo sakamakon yabo da kuma?
Eh, a gaskiya saƙonmu ya isa, kuma mutane sun ɗauki daɗin kowa. A gaskiya labari duk abin da muka yi, ni da tabbata yana isa ga al'umma kuma suna jin daɗinsa. Haka saƙonmu ya isa.
Masha Allah. Ya kike ganin zamantakewa ta Delu Cogal da shi Malam Kabiru, musamman yanayin yadda aka yi auren da kuma halin da suke ciki a halin yanzu?
To, ka
Akwai wani muhimmin saƙo ne da kuke so ku isar a tsakanin wannan gida ne?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai ita Ladingo, Allah ya ji kanta, ta kasance mace mai biyayya. Tana son Malam Kabiru saboda Allah. Ta ne masa biyayya duk rayuwarta. Amma shi Malam Kabiru a kullum yana amfani da wannan dama sai ya riƙa kuntata mata. To yanzu sai a sakamako Allah sai haɗa shi da daidai shi. Ita da Lucho Galga ta bata da kunya, ga ta bata tausayin shi. To yanzu gashi kuma shi Allah sai ya jarabce shi da bala'in santa. Shi yasa ya ta bibiya a gaban alkali ma roƙo yake, ya ce shi dai yana son matarsa, a ƙyale su je su yi sulhu. Allah ya ba su dama, shi ne suka je suka sulhunta. Ƙarshe dai baka ga har kuɗin tasi ya bata ba, za a mai da ita, ta kuma tsabar son kuɗi ta maƙe ta samu amalanke fusus aka mai da ita.
Kwarai da gaske.
Aka shigar da to ka gani shine Allah ya mai da ya wannan masa.
Masha Allah. To Allah ya kyauta. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke akan sharhin fim ɗin Daɗin Kowa kashi na 42 tare da marubuciya Zuwairiya Adamu Gire. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ɗora da wanda ya ba da umarni. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, inda muke duba kan shirin Daɗin Kowa kashi na 42. A tare da ni a halin yanzu akwai wanda ya ba da umarnin wannan shiri, mai ba da umarni Salisu T. Balarabe. Darakta, barka da zuwa.
Barka dai, Malam Aminu.
Masha Allahu. Shiri ya yi kyau.
To alhamdulillah.
Matuƙa fa. Fiye da yadda ba a tsammani, saboda an sha shagali kuma an yi bukukuwa. Da ƙarshe dai bayan wahala da aka yi, Delu Cogal ta tare a gidan
Na'am, haka muke son Ta tare gidan angon ta Malam Kabiru.
Gidan angon ta Malam Kabiru.
Makaho.
Mun ga fuskokinta suna saba, amma lokaci guda kuma sai muka ganta garau.
To ai kaga a yanzu magana da muka yi mun ce ta tare gidan angonta. Duk da ka ji an ce ango kuma za a ce amarya. To kuma kaga dai ko a ƙauye inda babu sukuni, bayan da za a ɗauki amarya a kai ta gidan ango ba tare da an yi mata 'yan dabaru ba.
Yanzu dai dabara aka yi mata.
Eh, to abin da nake nufi da dabaru, kafin a kawo ta a can, bisa al'ada amarya akan wanke ta, waɗansu sukan yi lalle, a yi mata kwalliya da sauransu. To ina kyautata zaton abin da ya faru, dan idan ka koma a cikin wani episode din a baya, akwai wani episode da ake mata lalle. Yawwa, wanda kuma shi ainihin Malam Kabirin ina jin har ƙofa gidan ya je suka tattauna da ita akan cewa fito tana son za ta yi wannan adon irin na mata, ba ina nufin makeup na zamani ba, wanda dai ake a irin gari Na'am, da kuma suka tattauna akan cewa ita fa ba za ma a kai ta gidan shi ba sai a Marsandi.
Ado daidai gwargwazo. A'a.
Eh.
To inda ba na zamani ba aka yi ta san Marsandi ke.
A'a, to ai Marsandi, Malam Aminu, tun lokacin muna makaranta muke jin ana faɗin Marsandi, Marsandi, Marsandi. Saboda haka ba wai mota ce ta zamani ba. Kowa riga ya A'a, tabbas na tabbata ita ma lokacin da ta yi ƙuruciya akwai motar Marsandi.
Ita ma ji ta kenan. To irin wannan dai yadda dabaru da suke yi na zamani, tunda har abu ne ake yayi a lokacin.
Na'am.
Ta ga ita ma ba za a kai ta ba gidan miji sai an mata.
Na'am.
Daga dukkan alamu zai su ci kuɗi masu yawa. Kuma ɗan kuɗin da kuka nuna Malam Kabiru ya ba Delu Cogal ta je ta abubuwa, ba wasu kuɗi ba ne suka ta kara sun karya.
To ai shi dama tun a ƙofar gidan ma sai da ya tirjiya akan cewa fa shi fa ba zai ba da kuɗin Marsandi ba. Abin da ya bayar din ta san ma ba zai ɗauko hayan mota ba. To batun ta koma cikin gida kuma suka yi shawara da ƙawayenta, ta ce to ta ma fasa, tunda ita ma kamar yanda yake mai son abin duniya ita ma haka take, ta ce za ta rage abin da aka bata, in ya so ta nemi ko kura ce a tura ta a kai ta dai, tunda ai taya ce da ita kamar yadda mota take da taya, kaga ba a ƙasa ta je gidan shi ba kenan.
To kana ganin ita ta san hanyoyin da ta bi kenan ta biya kuɗin buƙatun gyararrakin da aka yi mata ko kuma?
Na'am, to ai in ka lura ita Delu Cogal carbon copy ce ta Malam Kabiru.
To.
Irin halayyarsu ɗaya, kuma dangane da irin abubuwan da ya yi a baya. Ita karaktan Delu Cogal kusan kamar sakayya ce na irin abubuwan da yake waɗansu a gefe, shi ma kuma yanzu take mishi daidai da abin da yake waɗansu.
Mu koma ɓangaren magana da yanayin yadda ya gabatar da shanyewar rabin jikinsa.
Maganarsa har ta canja, bakinsa ma ya karkace yana zubar da miyau.
Na'am.
Wataƙila kun karɓi ƙorafi da yawa, 'yan kallo suna cewa yanayin yadda yake magana yana tayar musu da zuciya.
Na'am.
To wannan ƙorafin ne yasa katsam lokaci guda kuka sa ya koma maganarsa daidai, ko kuma me ya faru?
To abu ne guda biyu. Na farko, shi duk abin da kake yi kana yi ne dan ɗan kallo.
To.
Kuma duk wani abu da kake yi idan ya kasance ya zo da haufi wanda su ma'abuta kallon wannan shirin ba sa so, to ana son kai ƙoƙari ka canja. Mun ji wannan korafin. Sannan kuma a zubin yadda labarin ya zo, a kamar yadda aka bayani a baya, Malam Kabiru na shan magani. To amma muna ganin lokacin da za a ɗauka kafin a ce ya warke yana shan maganin ya dawo daidai zai yi tsawo, sai kuma wannan korafin ya zo a kan gaba. To kamar kuma yadda ake a sauran wasanni masu dogon zango, series a ƙasashen duniya, wani lokaci ma jarumi akan iya canja shi ana tsab da yin shiri idan an samu mishkila. So canja Malam Kabiru ya koma yana magana daidai bai zama laifi ba idan har ana ƙoƙarin a cire wani abu wanda ake ganin yayi wa mutane ba daidai ba. To kuma abin da muka dogara da shi, kamar da ne maka bayani a baya, Malam Kabiru tun da ya dawo daga ƙauye, idan mutane za su iya tuna, akwai episode a baya da ya magana cewa yana shan magani. In fact ma wannan maganin da yake sha shi ya sa ma har yake iya takawa yake kazar kazar.
Masha Allah. Akwai, na san akwai muhimmin sako da kuma ra'ayi da akan samu a sakamakon 'yan kallo idan sun ga abu sun kuma ilmantu ko faɗakartu da abubuwan da kuka aika. Akwai wani abu na jan hankali ne da musamman shi wannan kashi na 42 ya zo muku da shi bayan da ya fita gurin 'yan kallo?
Eh to, ai kusan duk kowane episode da ake nuna na Daɗin Kowa akwai social media platform da muke da shi wanda muna amfani da shi wurin fahimtar, auna fahimtar 'yan kallo. Saƙon da ake son a tura ya ji, an fahimci abin da ake son a nuna, wace irin fahimta suka yi masa. Duka wannan social media platform ɗin muke iya fahimta.
Zaurukan sada zumunta ke.
Zaurukan sada zumunta, that is kamar su Facebook, su Instagram, Twitter dai da sauransu. So tabbas wannan kashi na 42 mutane sun yaba, in banda wannan korafin da kai tsokaci akan shi na cewa mutane ba sa son yadda Malam Kabiru yake magana.
To ya maganar ɓangaren alaƙar Kamai, an ga yayi zafin zuciya sosai. Kuma abu ne shi mutum da aka sani mai rarrauna, mai rauni, wanda kuma shi yanda duk al'amari izo yake fawwala Ubangiji.
To ban datse maka, ban tara hanzarinka ba.
To.
Kamai dai kamar yadda aka nuna a shirin Daɗin Kowa mutum ne mai haƙuri.
To.
Kuma yana da ladabi, yana yi wa ubangidansa ladabi. To amma kamar abin nan ne da Bahaushe ke cewa tura ta kai bango. Bayan da za a yi ina maka ladabi a matsayin kai mai gidana ne, zo kuma in nemi taimakon ka, ka taimaka min mu yi yarjejeniya, kuma daga baya ka zo ka canja wani yarjejeniyar fasali. So kaga wanda suke bibiyar shirin, idan muka ce Kamai ya zo cikin ruwan sanyi, cikin kwantar da kai, ya yi wa ubangidansa biyayya duk da cewa ya zalunce shi, batun kuma bai taimake shi ba, to su kansa 'yan kallo za su ce abin da muke yi baya bai daidaita da zahiri ba, saboda duk ɗan adam yana da zuciya. Idan an ce kai mai haƙuri ne, to akwai wani abu da zai iya faruwa a rayuwa wanda zai iya sa wannan haƙurin da kake da shi ka jingine shi a gefe. So shi ainihin Alhaji Buba shi ya tunzura Kamai ya kai shi ƙarshen bangon da wannan ɗabi'a tashi ta canja a wannan lokacin.
To masha Allah, shi dai wannan shiri za a ce ya yi rawar gani matuƙa domin ya ɗan zarta wanda muka ɗan tattauna a kwanakin baya.
Wannan karan kenan?
Eh, wannan karan.
Da star biyu ko tauraruwa biyu kenan ko
A ai biyu sau biyu ba?
Biyu sau biyu.
Eh, huɗu kenan.
To ana nan dai.
To Darakta, mun gode.
Ana nan dai. To godiya muke.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kar ku manta kuna da damar da za ku iya bibiyar wannan shiri kai tsaye a tashar talabijin ɗinmu ta YouTube na Arewa 24. Haka zalika kuma za ku iya tafiya kai tsaye kan handle ɗina a AA Sharif a Instagram ko a Twitter, ko ku tafi handle ɗin wanda ya ba da umarni a Salisu T Balarabe a Salisu Bozi. Haka zalika kuma kuna da damar da za ku yi shari ko ra'ayi ko kuma wani makamancin haka a zaurukanmu na sada zumunta da sauransu. A madadin waɗanda suka kawo wannan shiri, ni Aminu Sharif da na gabatar nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu. Ma'asala.